Ana tsaya ana bauɗe-bauɗe, ana kaina a kaina, an rasa gane kan miji. A yi ƙoƙari a jawo shi a jika. Shi kai na kai namiji za a taimaka mai. Shi kai namiji za a taimaka mai, amma a yi aure tsakani da Allah. To sai muka ce to ya kamata mu ƙirƙiri wani abu domin sadar da sauƙaƙa mutum kuɗi al'ada, mu shiryar da abin da ya kamata wajen sauƙaƙa al'amuran aure. Sabili da al'adu sun shigo waɗanda miyagun al'adu waɗanda ba su taimaki mace ba, ba su taimaki namiji ba. Abin da Allah ya ce a yi an walakantar da shi, an ɗauki abin da an ƙarya an sa ta a cikin aure. Bisa ga haka mata na son aure, maza na son aure, amma al'ada ta hana. Kun ga aiki ne na shedan. To shine muke tsara al'amura, muna sadar da mai idan namiji ya zo yana son mata, baka bambanta mace aure da bazawara. A cikin gida idan ka ga mace bazawara, za ka ganta da liƙabi da hijabi da komi yadda ya kamata, wanda yake ba ka bambanta ta da mata aure. Ba a sanin mace na zawarci cikin gidansu sai makwabtansu. Sannan kuma bayan haka nan, bisa ga waɗannan matsaloli, muka ga ya dace mu ƙirƙiri wannan ƙungiya domin sadar da aure. Muna zuwa, idan mutum ya zo wajen mu, muka nuna wanda duka son mata, inda yana muka gano yana da abubuwa guda shida ingantattu.
Kamar yadda kuke gani, shugabanni na wannan ƙungiya da wasu ƙungiyoyi, musamman na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, da kuma malamai da almajirai da dai sauran al'umma, sun taru a wannan fili na taro a wannan gari na Bulunku a cikin Gusau Local Government, inda za a ƙaddamar da wata ƙungiya ta zaurawan wannan gari domin gina abubuwan da za su sauƙaƙa rayuwa wajen auratayya da kuma yadda za a zama auren. Ga shi yadda za ku ji jawabin daga gare su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Afdalus salati wa atammu taslima ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'il amilin wal a'immatil arba'atil mujtahidin wa muqallibihim bi ihsanin ila yawmiddin wa abad wa ba'd. ‘Yan uwa masu girma, shugabanni, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Sannan muna godiya gare ku, musamman ciyaman na jiha da shugaban mu hakimin wannan gari Bulunku da sauran shugabanni da sakatarora ga sunan, muna muku godiya, da sauran mata da suka zo daga cikin garin Gusau. Muna muku godiya da kuka zo a cikin wannan ƙaddamar da wannan ƙungiya ta zawarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hukumar Human Right, mai unguwa, hakimi na Bulunku, a membobi da mataimaka na wannan al'amura da muke da shi, maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai muna yi ma Allah maɗaukin sarki godiya da ya ƙaddare mu da samun damar shigowa a wannan gari mai albarka Bulunku, domin su shiga cikin lokaci, don Allah adda zamani, su samu shiga cikin zamani a tafi tare da su. Domin ita wannan ƙungiya da muke nuki ma jagoranci a jihar Zamfara ba baƙuwa ce gare ku ba. Ko dai mutum bai taɓa ganin mu ba, yana ji a rediyo ko talabijin ko jaridu. Fiye da shekara 23 muna wannan fafutuka. To ita manufar wannan ƙungiya aiki ne wanda Allah umarci mutum ɗan adam shi, wal takun minkum ummatan tad'una ila khair. Yana da kyau daga cikin ku, ku al'umman musulmi, ya zama kuna kira zuwa ga aiki na alheri. To shi yasa muka yi ƙoƙari mun yi aiki na gwamnati mun gama. To muna so mu yi roƙi Allah maɗaukin sarki bisa ga wannan hanya da muka ɗauko, zama ita a jagoran kurakuran da muka yi na ƙuriciya. Ya zamana idan muka bi wannan mai yawa Allah idan ya yarda da ya goge kurakuran da muka yi domin mu samu rahama ta gobe gaban Allah. Shi an man harkafa wannan ƙungiya na farko. Sannan kuma aiki ne na Allah, ba na wani abu, ba na biɗa a samu kuɗi ba ko a ci menene, a'a, aiki ne muka ga dama muka sa kan mu sabili da Allah da Annabi. Ita wannan ƙungiya, ni na yi aiki na shari'a tsawon shekara 35, tun daga matsayin a kawo rijistara, alƙali, baturen shari'a, mene duk na yi.
Kuma na ga irin matsalolin da muka mata ke samu a cikin rayuwa, da irin wahalolin da mata ke yi a gaban kotuna, da irin matsalolin da aka toshe haƙƙinsu idan mazajensu sun mutu an bar su. Idan an bakka da ɗiya, an bakki da ɗiya, ba ki da mai taimaka miki, sai an ga mijinki yana da kuɗi. In an ga yana da kuɗi, ko wace cewa ta kai, "A bani ɗiya wance in riƙa, a bani ɗiya wance in riƙa." Amma idan ba ta da komi, idan bai ya mutu bai bar komi ba, kowa gudun ta ya kai. Daga ita sai kanta, sai da wata sani. To idan Allah bai sa ta san mutuncin kanta, ta kama kanta ba, sai ma abin ya zama mata kamar hauka. To bisa ga haka, idan mace mijinta ya rasu, haƙƙin da ya bari, to dangi wu suka kowa ya samu abin da ya riƙa, a kwashe, a wasashe, a batta haka nan zaune. Idan mace miji ya sake ta, tana da ɗanyen goyo, haƙƙin da Allah ya ce a bata, ba a bata, sai an je gaban kotu a yi ta wahala, a yi ta jidali. Yau miji ya kawo, ya ƙi bawa, a yi ta wahala. To bisa ga wannan abubuwa muka yi tunanin, bayan ganin na ƙare wannan aiki, ya kamata in kafa wannan ƙungiya domin a taimaki bayan Allah, domin ya zama kafara ga ayyukan da muka yi na ƙuruciya. Bisa ga haka an mun kafa wannan ƙungiya. Mun fara kafa wannan ƙungiya yau shekara 23 na wuce. Mun fara kafa ta a nan Albarkawa, nan kusa gidan Ibrahim Wakala. Da mace 30 muka fara kafa wannan ƙungiya. Mun kafa ta, muka nemi, ana gab da azumi ne, muka nemi tallafi ga makwabta saboda waɗanda mazajen su na rasu, aka ɗan samu abinci, mutane sun haɗa mana buhunna kusan buhu 10. Aka samu aka rarraba ga marayu, wadda adda marayu muka ba su. To kusa alheri shi daɗi gare shi. Da aka yi haka nan, mutane suka ji daɗi, sai labari ya bazu a cikin gari. Ana nan kuma sai ga hukuma ta zakka ta bayyana. Kuma muka zo muka ɗauki marayu, muka jagoranci duk macen da adda matsala da maraya, mu ɗauka mu kai ta hukumar zakka, a rubuta, a ba ta abinci ga ƙarshen shekara da sutura da kuɗi. Wanda adda lura ta gyaran gida, mu je a gyara. Wanda adda lura babu muhalli kuma bai ɗan mashi. Wanda adda lura neman wurin zama kuma a neman mashi. Bisa ga haka muka yi ta yin aikin nan, abun a shi muna nan yana yi, abun yana yaɗuwa. Bala-bala har ya riga ya baje cikin garin Gusau. To wannan al'amari da ya gudana a cikin Gusau, muka yi tattaki zuwa ga wajen kwamishinan addini, muka gabatar da kanmu da manufanmu, muka tafi tare da mata 6,000 a cikin garin Gusau. Muka tafi a hukumar zakka lokacin Profesa Shinkahi. Muka je muka gabatar da kanmu, daga nan ne aka buɗe al'amarinmu aka watsa a cikin duniya. To wannan aiki da muka yi swahidu sai ci gaba ya kai. A halin yanzu wannan ƙungiya muna da membobi waɗanda a cikin mutane waɗanda zawara waɗanda muke tare da su faɗin jihar Zamfara. Muna ce mace tare 35,000 a cikin wannan ƙungiya. Sannan kuma kowane ward, kowane ward, kowace local government muna da shugabanni, muna da waɗanda kula da wannan al'amura. To daga nan da muka ga tahiyar ta inganta yadda ya kamata, to sai muka ce to ya kamata mu ƙirƙiri wani abu domin sadar da sauƙaƙa mutum kuɗi al'ada, mu shiryar da abin da ya kamata wajen sauƙaƙa al'amuran aure. Sabili da al'adu sun shigo waɗanda miyagun al'adu, waɗanda ba su taimaki mace ba, ba su taimaki namiji ba. Abin da Allah ya ce a yi, an walaƙantar da shi, an ɗauki abin da an ƙarya, an sa ta a cikin aure. Bisa ga haka, mata na son aure, maza na son aure, amma al'ada ta hana. Kun ga aiki ne na shaiɗan. To shine muke tsara al'amura, muna sadar da idan namiji ya zo yana son mata, baka bambanta mace aure da bazawara. A cikin gida, idan ka ga mace bazawara, za ka ganta da liƙabi, da hijabi, da komi yadda ya kamata, wadda yake ba ka bambanta ta da mata aure. Ba a sanin mace na zawarci cikin gidansu sai makwabtansu. Sannan kuma bayan haka nan, bisa ga waɗannan matsaloli, muka ga ya dace mu ƙirƙiri wannan ƙungiya domin sadar da aure. Muna zuwa, idan mutum ya zo wajenmu, muka nuna wanda duka son mata, inda yana muka gano yana da abubuwa guda shida ingantattu. Na ɗaya dai, mutumin kirki, yana da sana'a, sanannen mutum ne, yana da muhalli wurin zama, sannan kuma mai ɗabi'a ce son addini musulunci a zuciyar shi, sannan kuma ba mayaudari ba.
To idan muka binciki wannan muka gano, sai mu jagorance shi, mu tambaye shi wace irin mata kike buƙata. Zai yi ko mutum ɗan adam akwai tsarin da Allah ya mai a rayuwa ta yi wanda yake shi yake so. Idan ya yi mana bayani, to mutane da muke tare da su cikin baiwar da Allah ya muna, muna ganowa cewa ai ku wance ta ku dace da wani, kuma mun ka zo sai mu sada. Kuma an yi haka sai a dace. Wani wuri an ka ɗan samu matsala, wani iya zo sai a dace. Tun daga farko yanzu a taƙaice wannan ƙungiya cikin shekara 23 mun aurar da mace 1886 cikin shekara 8, wa cikin shekara 23 a faɗin jihar Zamfara. Mun kai mace a Kaduna, Sokoto, Kebbi, Gombe, Kano, Lagos, babu inda mu je muka kai aure ba. Kuma mun jago ana nan zanne lahiya. Aƙalla matan da muka aure waɗanda halin yanzu ɗiyan da sun ka haihuwa yanzu su an manyan 'yan mata ana batun aurar da su. To sabili da haka wannan al'amari muke tahiya. Kuma sannan mutanen da a cikin gari masu arziki sun ga aikin ga da muke yi, sun shigo, sun kirawo mu, sun gane aikin ga, sun zan idan ka shigo da al'amari, jama'a abin da za su yi, za su zura ido su dibe ka, shin mai an nuna haka, ka shigo ne don biɗar kuɗi, ko ka shigo ne don neman suna, ko ka shigo ne don neman muƙami? To mutane dai sun sa ido, ba su ga wani abu da mun inda sun ka san ba mu canza ba, muna nawa da muke.
Ina yi ma Allah godiya da farin ciki da Allah ya gwada mu wannan wuri mai albarka, manyan-manyan malamanmu da kuma shugabanninmu da kuma uwayenmu mata da aka tara bisa ga abin muhimmi. To ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Sannan ni kaina akwai ɗan kira da zan ɗan yi a cikin wannan bayanai da malamai suka yi, da kuma zan ɗan yi wani abu ƙalilan daga ciki, ba da tun daga malaminmu ya zo. To insha Allah da abin da a saura zai yi bayani akan shi. Ku sani cewa kamar yadda bayanin da nace malam yana faɗi, gaskiya ya bayani wanda na gamsu da shi. Wato Yahudanci ya tsara, ya ɓata mana al'amura. Shi aure yadda ka sa a yi aure, a samu mai aure da wanda aka yi aure sun yarda da junansu kuma tsakani da Allah za su yi, a samu kuma yarda uwayensu. Don haka ba a kula da kyawun mace wurin yi mata sadaki ko rashin kyawunta, ko ita 'yar dangi ce ko ita 'yar sarauta ce. A'a, za a kula da ƙarfin mijin yanda zai iya ɗauke ta. Idan yana da hali, don an sa da hali ba illa ba ne. In ba ya da hali, a sa mai yanda yake iya riƙa matan nan a ji daɗi. Ba wai a ce wai an wa sadaki wai farashin zabi ba, kamar yadda wannan bid'a ne. Yi ma sadaki farashin zabi bid'a ne, bai da asali. Waga sadaki 100,000, waga sadaki 100,000 babu. Akwai wanda mai an sami miliyan 2 yayi, akwai wanda an ka sami naira 1000 yayi. Ƙarhin shi kenan. To don haka bai yiwuwa in ka duba ko a masara, wata ta wata goyo, wata tana da goyo biyu, wata guda gare ta, wata duk takin da noman da an kai ko biyu ba ta da shi. To kaga bai yiwuwa a zo a ce a'a, me wannan sai yayi wannan kai tsaye. Ina son mutane su kula. To don Allah, har yau waje ku mata da kuma mazan da za ku aure su, don Allah na farko dai a sa annabin Allah sunnan nan da ya tabbatar ya ɗabbaƙa ta, to don Allah a zo a tabbatar da ita. In kika ce za ki aure don ki ji daɗi, yanzu babu jin daɗin aure, don ku sani. Maganar ibada ce. Wala maganar jin daɗi babu. Don yanzu ne in kai ka la'akari nan cikin garin Gusau, in ki haga an sai naman miya an kai, to ɗayan masu hali ne, 'yan siyasa ne. Amma irin 'yan yaku bayi sai a yi wata 6 ba a sai naman miya ba. Don ba shi. Don naman miya ma in ya zo wurin dawa an kai ko hoce ko garin kwaki. To kaga wanda a cikin wanga yanayi ka zo ka ce sai ka ji daɗi, to akwai matsala. To don haka ina kira don Allah a sa tausayi, a sa tausayi. Wallahi ko naira 1000 an kawo mutum sadaki ga mace ba shi a matsala ba. Yau da gobe, shekara guda kwana 360, shekara 2 kwana 700 da kwana 80. To su za ku kula da su, yau a kawo, gobe a kawo, jibi a kawo, su an matsala. Su an matsala. Amma abin da shari'a take magana kan shi, gwargwadon ƙarhin mai riƙon aure, kada a zare shi gaba kamar hankon ashana. Kun zo an sa sadaki mai yawa, an yo kawo mai mata, ya kasa ruwan shayin da zai bata da safe ya kasa sau mai. To me a fa'ida kuma? Amma in aka sawwaƙa mai, shi ya san an sawwaƙa mai, ɗan abin da za a kwalkwale mai sai ya sai mata abinci da shi. To don haka ana kula da bi ƙadari ɗaƙatin zauji. Gwargwadon ƙarfin miji aka sadaki, ba wai kyawun mace ba, ko ita dangi ce, ko ita 'yar sarauta ce, ko ita 'ya, a'a. Ai babu wanda adda asali sai wanda bi sunna annabi. Shi an mai asali. Ni ina son ga muku wannan. To don haka don Allah, ko yanzu mace ta samu miji, maganar rubu'u dinari ku aje ta gefe. Shi rubu'u dinari ma ga nassi ma bai tabbata ba. Illa dai malamai sun yi haka ne don ɗaya kada saboda canjin yawan zamani a ce mace an kasa masa sadaki da yawa. Amma ko yanzu Sadaki tun daga bakin 10,000, Allah ya sauƙa mutum 20, 30, 40, har abin da ya sama ko ƙasa ga haka yayi. Amma abin da ake so, ka riƙe mace tsakani da Allah, yau ka bata, gobe ka bata, shi a aiki. Yau ka bata. Yanzu ku yi la'akari fa, duk magidancin da a cikin garin Gusau yanzu mai mata guda, naira 2,000 ba ta isa ta cefane. To naira 2,000 a shekara guda, naira 780,000 ya kashe. 2,000, 800,000, 780,000 ya kashe. Kwana gani. Shekara 3 kuma naira 106,000 ya kashe ba. Shekara 5 naira 170,000 ya kashe. Ku diba ku gani fa, don Allah ku auna ku gani fa, naira 2,000 suna isa cefane? To don haka ni abin da ke kira ga mata, don Allah, kar ku yi aure ku ci jin daɗi, jin daɗin ku na can lahira in kun bi sunna annabi. Maganar jin daɗi yanzu ne an ƙaga mana talauci, mun kasa yin gaba, mun kasa yin baya, barayi sun addabe mu, sana'a ba riba, kasuwanci an hana, noma ba abun ga, duk inda zaka nema hanyar nan dwaɗe take. To don haka kada ya zama to kamar yadda aka dwaɗe waɗannan, kuma a zo a ce hanya aure kuma an dwaɗe ta. A sassauta, a yi cikin sauƙi, kuma kai mai auren su tsakani da Allah, ka tuna Allah. In ka yi, wallahi ko tunkiya ka taimaka da haƙƙi sai Allah ya baka lada, balle mace da zaka aje. Balle mace da zaka aje, tunkiya yau ɗaya baka san mai ita ba, a ce ta ɓace ne, ka ɗaure ta ka bata ki, wallahi sai ka samu lada ga Allah, balle mace da zaka riƙe. To don haka ku ji tsoron Allah mata, ku yi aure tsakani da Allah, kuma ku zauna tsakani da Allah. Kakki don neman ɗiba wuta. Wallahi wurin ɗiba wuta, 'yan garwashin na ɗalle ki sai kin shekara 3 baki san inda yake ba. Ni ina so in ga miki gaskiya. A yi don Allah. Magana ɗiba wuta babu. Wutan ma in an ganta a kashe wutar gaba ɗaya duk a huta. A zanna lahiya. Zan ta kanta na
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya na yi babban farin ciki samun kaina wannan wuri tare da 'yan uwa maza da mata. Allah ya saka mana da alkhairi. Yadda Allah ya haɗa zumuntanmu nan, ya Allah ka haɗa zumuntanmu cikin aljanna firdausi. Wallahi an gayyace ni taron nan jiya. Na'ibina na uku ya buga man waya ya ce mai unguwa na gayyata ta. Ya taimakutanci ban san shi ba. To ya taimakutanci har dai na kai na gano kowaye. Ina ta ɗarɗar na zuwa taron nan, domin gaskiya ba kowane taro nika zuwa ba saboda tsoro gare ni. Na ga yadda aka ta tallan malamai wurare da dama na kwaɗayi, to ina jin tsoron in samu kaina wurin nan, ban ci nanun ba. Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. To, amma da na zo na ji jawabi ga wanga bawan Allah, ciyaman ko? Sai kuma malami na mai fansuna tashi ya ƙara bayani. Sai na ga na gode ma Allah goma da Allah ya sa ni sani ni taho. Dan hanya ce wadda nake bisa a kanta, sai na ji kuma ga wata ƙungiya har an kafa wadda ka tahiya. Na samu abokina kuma ɗalibina, ko in ce abokina, an ce shi an mataimaki Musa Kura, shi an mataimakin wancan. In ka ce mashi Ɗahiru Aliyu Fari ɗan Bedi, alhamdulillah ya san ƙwarai da gaske. Ba ina so in tuna maku wani abu guda, na kai wata 6, wata 3 nan da suka wuce, babu rigimar da na kai da malamai da mutane cikin rediyo irin matsala ta sadaki da sauƙin da aure. Nan Allah ya yarda, inda mutum na sauraron gidan rediyon Zamfara, yana da rediyo ko FM na abun nan, Prime FM. Yau ma ƙarfe 10 ne da rabi a suka sa shi ko 9 da ran Lahadi. To amma abin akwai son zuciya, akwai ra'ayi. Wani lokaci son zuciyar ga maza, wani lokaci ga malamai, wani lokaci ga matan. Magana da malamin gai, mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, "Man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinahu falyattaqillaha bi nisfil akhar." Duk wanda ya aure, addinin da ake so ya tai da shi lahira ya shiga aljanna. To in yayi aure ya samu rabi. Sauran sallah, zakka, azumi, yayi ƙoƙari ya cika rabin ayi aljanna da shi. In ana buƙata ya ba da miliyan 1 ya je aljanna, to in yayi aure ya ba da 500,000, yanzu 500,000 aka biya tai.
Magana nan da malam yake muku guda biyu na cewa a yi aure don Allah, aure ibada ce, ita ce magana ta gaskiya. Magana da bawan Allah in ke yi ce ku yi sauƙi wurin aure don a zanna lahiya, ita ce magana ta gaskiya. Babu inda aka ce shari'a ko daga bakin manzon Allah ko daga bakin sahabi a ce sai kuɗi sun kai 170,000 sannan mace ta halatta ga namiji ya aure. Babu wannan nasi daga bakin manzon Allah ko ga sahabi. Istinbadi ne malamai suka yi. Na kai wata 3 ina magana gidan, na ce duk malamin da a jihar Zamfara, wallahi ba jihar Zamfara ba, duk malaman da a duniya, in dai magana ce ta ilimi ta adalci, babu inda anka ce sai ka ba da rubu'u dinari mata za ta halatta gare ka. Wanda ya fi kowa sanin addini ya zo da addinin manzon Allah, ya ce duk wanda ya samu mata ta ce ba ni gwangwani biyu ko uku na dawa, shi a sadaki, in ya bata aure yayi. Domin annabi cewa yayi wanda ya cika hannun shi haka da abinci, matar ta ce na yadda, ba ni shi sadaki, ya bata, annabi ya ce ta halatta gare shi a ɗaura aure. Abin da aka yi ga rediyo an watsa ga midiya kai tsaye, gidan rediyo ba guda ba biyu ba, duk an faɗa. Wallahi har yanzu babu malamin da ya challenge ina ce ba gaskiya, sai dai ɗumumuwa. Ina ji wani a ce ya aza ya aje majalisi ya yi wannan, to ai wa'annan ba su san maliki. To ana maganar sanin annabi, kana magana ba a san malikiya ba. In ana maganar manzon Allah, maliki yana ina? Da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminin fi dinihi ka mugamirin. Ban magana kowa in an ce manzon Allah ya ce, domin wanda duk ya riƙe annabi shi yake da garanti ga addini. Wanda duk ya kama kame kame to ganganci yake cikin addinin shi. Wata ta zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ga mutum tana so, yarinya kyakkyawa, ta ƙoshi. Bawan Allah da take so bai da ko 'yar biyat, kuma tana son shi aure, kuma shi yana son ta, kuma ga shi ɗan na son yayi illa. Dan an haɗu da baliga da baligi, ta fahimce shi ya fahimce ta, ga so ya shiga ciki, ga shi ɗan na so, ga me zai faru? Sai ɓanna. Ta ce ka bani sadaki mu yi aure. Ya ce wallahi ban da su. Ta ce to ai ga takalmi nan na kana sawa. Ya ce takalmi na? Ta ce eh. Ta ce ba ni shi sadaki. Ya cire ke ba ta. Ce to ta ce kana iya takawa, kar ka taɓa ni, kana iya takawa waje mu je wajen manzon Allah dai yana da rai. Ya ce ina iyawa. Ta ce to biyo ni. Ya biyo ta. Manzon Allah na zaune cikin masallaci. Ta ce ya Rasulallah, wannan bawan Allah yana so na, ina son shi, aure na zai yi, bai da kuɗin sadaki, amma na ce takalmi ne in ya bani na yarda sun zama sadaki, amma bai taɓa ni ba, ban yarda an kai komai ba, na zo in gaya maka, in ka yarda to, in ba su isa sadaki ba faɗa mana. Manzon Allah ya ce kin yarda a baki takalmin sadaki? Ta ce na yarda. Kin yarda duk abin da ki zaki ba da kanki a matsayin aure sadakin ki takalmi? Ta ce na yarda. Annabi ya ce a tara mutane a ɗaura masa aure. Takalmi. To kai yanzu ka zo ka ce sai ya kai dubu, ban san iyaka auren da aka wace ba cikin masallacin Juma'a da hamsu salawat. Wani aure yanzu dole an mai da mutane makaryata. Wani sadaki an biya shi shekara 3 da ta wuce 60,000, 70,000. Wai sai a zo yanzu malami ya ce nawa an ka sadaki, a ce 40,000, sai ce wannan aure bai yi ba, zina suka yi. Ni ba zan ɗaura auren ba sai an cika su sun kai 170,000. Wai sai an cika su sun kai abin da an ka biya shekara 4 ko shekara 5. Wancan lokaci mutanen kirki sun ka biya, kuma da shaidu, kuma an yi alkawali, ubanta ya bayar, ta amince, miji ya karɓa. Yanzu bayan shekara 4 ka zo ka tada alkawalin, kuma kana malami. Ina mamaki mutum ya dage kan abin da yake ɓanna ya ce sai an yi, alhali malami ga ɓanna ana yi cikin masallacin ka ka ƙi hanawa. Wa ya ce yanzu a aure sai an sai huhun goro? Ɓanna ce cikin masallaci aka zo da huhun goro, bala'i ne. Wa ya ce yanzu a masa aure sai an sai bahu? Me ya haɗa aure da bahu? Matar za a kihe ko mijin? Don Allah, me ya haɗa aure da bahu?
Haka ne, gaskiya ne.
To ga bahu ana zuwa da shi cikin masallaci, bala'i ne. Gaba ne yana kallo ya ƙi hanawa. Me ya haɗa aure da tabarma? Jaka ana iya kwantawa ko? To ai tana da gado. Ko bisa tabarma su kwanci? Sai an zo da tabarma cikin masallacin, a zo da goro da gishiri. A'a, Allah ya saka ba da buhun gishiri. To Allah, duk me ya haɗa wannan? Ga bala'i ne yana kallo, in an zo cikin zauren, wallahi na yi magana, sai dai a gane da a hararen. To ban da komi balle ka je ka isko ni, in ka kashe ni wani zai yi. In an je wurin ɗaurin auren akwai kuɗin malamai, An zo wani ɗaurin aure, manya ne, an ka ce akwai kuɗin, na kuɗin malamai. Nace to na mi ne? An ka ce ai malamai ne dan su shaida. Nace shaidu don Allah an ka ce ai. Ina an ka ce kai shaidu don a baka kuɗi? Duk wanda ya shaidu an ka bashi kuɗi, shaidun bai ba, auren ma ya wace. Ina kuɗin malamai? Ina kuɗin kakanni? Ina kuɗin zaure? Kuɗin mai unguwa? Kuɗin uwa da uba? Kuɗin ƙattan gari? Wallahi tallahi yanzu ne aka ɗan rage wasu abubuwa saboda ana damuwa. Duk ga wanga bala'i yana kallo, ya yarda tuna aljihu ne zai sawa. Amma sadaki yanzu don Allah, dattijo yanzu misali, dattijo ya shekara 70 ko 80 da matar shi, sun haihu shidda ko bakwai, ɗiyan na nan. Shaidan bai barin shiga tsakanin miji da mata. Ya sa ya sake ta saki guda, ga ɗiya shidda, shi bai da hali na riƙa su, ita ba ta da halin riƙa su. In ta tabbashi yaran bai iya ɗaukar su shi ɗai. In ya batta da su ba ta iya ɗaukar su. Kuma ya sake ta saki guda. Allah bai sa an ka shirya ba, ta cika idda. Yanzu ɗiyan nan in sun ka haɗa ƙarfi su biyu, ga ubansu ga uwarsu su biyu, to insha Allah za a ruha asiri. Uwa ita ɗaya ba ta iya riƙa su, uban shi ɗaya bai iya riƙa su. Sai ya shedan ya hita, sai an ka ba shi shawara, yaran nan naka wallahi za su lalace in ka ba su wurinta. Yau kuma ita aka ce kai wallahi in kinka bar yaran nan wurin mijinki bai dai da wata mata. In ya hita suna iya faɗa rijiya ko gulbi. Wallahi ki koma ki tsari ɗiyanki. Suka yi ma kansu ƙiyamar laili, suka yarda za su shirya. Wa'anda abinci ma sai an yi da ƙyat, sun yarda su shirya. An zo wurin ka kai malami ka ce sai ya kawo 200,000 ba wani abu kaɗan sannan a ɗaura aure. Ta yarda ta dawo ta rungumi ɗiyanta kar su lalace. Don Allah an bai zama lafiya. Wata ta taho wurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullah, na baka kaina ka aure ni. Manzon Allah ya dibe ta sama da ƙasa ya ga ba ta yi mashi ba, bai da niyyar aure. Annabi na jin kunya ya ce ki baiwa Allah ba ni son ki, saboda annabi hayyun ne, mai kunya ne. Sai ya soke kai. Ita kuma ta yi tsaye, wallahi sai an yi auren. Za a yi ma annabi auren dole? In dai ana yi, wallahi ni in ma mai unguwa auren dole, dan wallahi ina da su. In ƙara ne wallahi in manna mai wata yanzu. Ko ashe hakimi, in ma hakimi auren dole, in manna mai wata kuma wallahi in ce saki ni ka yi, in ya saki ba ta ba sai in ni ne saki. Shi an miji amma ni ka saki. Dole sai an yi auren. Annabi ya rasa yadda zai yi kuma ta yi tsaye. Sai wani ya ce zawwajniha ya Rasulullahi in lam takun laka biha hajatun. Ya manzon Allah, ba ni ita aure in kai ba ka so. Ɗan annabi ya ajiyar zuciya, wai alhamdulillah Allah ya taimake shi. Sai ce hal laka min shay'in tusaddiquha iyyahu? Kana da abin da zaka bata sadaki? Auren da dole sai da sadaki, ba a yi ba sadaki. Wannan walazim ne, compulsory, necessary, basic, dole ne sai da sadaki. Sai ce ya Rasulullah, laysa li illa hada, ban da komai sai wandon ga gajere. Shi ɗaya a garan, ko zani ba ya da, sai ɗan wando guda. Sai annabi ya ce to wannan ɗan izarin naka, wannan ɗan maɗaurin naka, in ka cire ka bata sadaki ka tafi tsirara. In baka bata ba kuma ba a aure ba sadaki. In kun ka raba rabi bai isar ka bai isar ta. Annabi ya ce iltamis shay'an, je ka nemo wani abu ka kawo mata ai sadaki. Tana tsaye. Kina ji wanda za ki aure wando guda gare kuma ki ce ba ki so ba. Don Allah ka ji masu aure don Allah. Yanzu in ka je wani mai aure sai an ce wai aiki me yake? An ce a ai wallahi dan ziko ya kai, to ya girma cikin dan zikon, in aka ce ya kosa sannan za ka aure. Allah ka raba mu da ziko. Ka gani? Da ta ji an ce a ai wallahi wata 'yan makarantar allo ce ha karanta wata tab. To ai ba ƙawa'idi za ta ci ba. Ba a auren. Amma ta ji an ce takarar ciyaman ya kai, takarar ɗan majalisa ya kai, takarar kansila yake yi, to wannan a ta samu ɗaki. Wai ta samu ɗaki. Waye ba ta to? Ta san wanda ɗakin yake ko akwai koma? Wallahi bawan Allah ne ya tashi, da yake sahabi suna da izzatun nafs, bai iya zuwa roƙo. Da mu ne yanzu aka ce ga mata giredi mai kyau, Haula bintu Hakim, kowa ya tabbatar da Balaraba ce, Baƙuraishiya kyakkyawa, ita ce ta yi wannan abu. Har hadisanta na nan da yawa cikin hadisai. Balarabiya, gashin ta har ga wuya, ta yadda mijin da za ta aure ko taguwa ba ya da, kuma bata wasa ba. Ke ko yanzu ke ba Balaraba ba, ke nigiro, ke niga, gashin ki kamar an gurgure gori, ba wai sai an amma sai tsiya saboda Allah.
Larabawa sun yi abu don Allah. Balarabiya wanda ko ga gashin ɗai, ko gashin ɗai ka taɓa, wallahi tallahi ka san ka aure mace. Yanzu wata tsakanin Allah wata inda ba su mata sati uku tana cin matata. Amma in kai magana cewa wallahi ma askin dare ne ka taɓa ni. Wallahi ma askin dare. Wallahi mutumin da ya dawo ya ce, "Ya Rasulullah, ban samu komai ba." Sahabi bai iya zuwa, ni da ni na samu irin wannan kyakkyawa ban da kuɗi sai in yi wajen mai unguwa ce, to wallahi mai ranka daɗe, in ce hakimi wani aure na samu, wallahi garaɓasa ce, sakin wawa. Na karaba mu da sakin wawa. Sai ya bani, in ya bani in yi wurin wani, in yi wurin ciyaman. To yanzu ma har an ce in na samu mata in isko shi. Ya dawo, annabi ya ce, "Je ka samo ko zobe ne na kwaba waya." Ko zoben kwaba waya ba shine bakin karhe ba? Ya wuce 150 ko 200. Zobe wanga yanda in ka sa ya zuwa hannunka ya zuwa ya baki. Annabi ya ce, "Je ka samo ko zobe na kwaba waya." Ya dawo ya ce, "Wallahi lam ajid walau hatiman ya rasul, ko zoben ban samu ba." Kuma tana ji mijinta ba kuɗin sadaki ba komi sai wando guda. Kuma bata gudu ba. Ƙarshe manzon Allah ya ce mata, "Kai, ka iya karatun Qur'ani?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To zawwajtuka iyyaha biman ma'aka min alqur'an. Na ɗaura ma aure da ita, sadakinta ka karantar da ita alqur'ani." Kuma aka zauna lahiya, aka yi ta auren, aka yi ta haihuwar ƴaƴaye na ƙwarai na sunna. Balarabiya, Laraba kun da suka aure. Da yake babu lokaci, zan cika muku da tunatar da ku abu guda. Diyan manzon Allah Fadima, duk duniya babu yarinya da ta kyawanta. Saboda ta biyo manzon Allah, duk duniya babu wanda ya kyau manzon Allah. Abin da yasa kyawu ne ya ɓace, aka hana a yi ribibi gare saboda ma'asumi ne. In aka fito da kyan kawa na annabi, abin nan, Yusuf, mata za su riƙa auka mashi. Sai aka ɓoye kyan nashi, ba a ba da dama wata ta auka mai ba da ƙarfi. To Fadima ta biyo manzon Allah, in tana magana iskan da ka hita ga bakinta kamar yadda manzon Allah ka aje magana. Annabi ya ce, "Fadimatu bid'atun minni wa ana bid'atun minha." Fadima tsoka ce daga jikina, ita ma ni tsoka ne daga jikinta. To radda za a kai ta aure, wadda ta aure, wadda ta shirya mata, ta mata kwalliya, ta sa mata 'yan kayanta da mai, ta ce da na riƙa hannunta muka je ɗakin ɗiyan manzon Allah, za a kai ta ɗakin aure. Ta ce wallahi tallahi ko tabarma ba mu isko ba, raire ne an ka zuba an ka daddale. Ɗakin fiyayyen halitta Allah, ita ce shugaban mata matasa cikin aljanna. Ɗakin ta raire ne an ka daddale. Haka nan an hakaita. Ko kuma sai ka sa tiles, ka sa kafet, ko leda tsakar ɗaki, ka sa waye, ka sa waye. Ku hutar da kanku, ku bi maganar bawan Allah, ku yi sadaki mai sauƙi, garaɓasa ku tana aljanna. Wannan ƙungiya Allah ka sanya mata albarka. Kamar yadda wannan shugaba ya ce, shugabanninta Allah shi ba su damar yin adalci. Kuma abin da ake so na haƙƙi, dan ya sawo sharaɗi, tunda malami ne ya ce in an ba mu, kaga in sharɗiya, in an ba mu za ku gani. To Allah ka sa abin nan inda zai hito, Allah ya sa ya hito ta hanya ta alkhairi. Allah ya sa ya hito ta hanyar masu adalci. Kuma Allah ya sa ya isa wurinku. In ya isa wurinku kuma Allah ya sa mashi albarka. Kuma Allah ya sa ku aza shi inda ya dace. Magana ta ƙarshe, maganar da bawan Allah ce ya ce sai I love. To don Allah ku bar shi. Satin Juma'a da ya wuce na yi huɗuba akan sai I love. Wannan na daga cikin shugabannin masallacin. Da aka ƙare mutane suka zagaye suka ce, "Wallahi malam, da kai maganan nan cikin huɗuba, wani tashi yayi saboda ya ɓata mana wagga anguwa. CI Love ɗin da yayi abin babu kyawun gani." Akwai inda aka kai mota 12 CI Love ne, kamar za a buɗe sabuwar kasuwa.
Kuma ka ware ma 'yan jarida na
Duk komi ciki. Don Allah, don girman Allah, ku aje wa'anga abubuwa mata. Abin da ake so, a yi aure miji na da sauran arziki. Amma bala'in da ake yi cikin aure mata ya yi yawa, kuma naku ya yi yawa. Ka dibi in an sa ɗaurin aure kai akar makallahu. Da yanzu da zarar aka ce an kai ƙarshe, za a yi aure, sai a ce mata su je wajen ganin ɗaki. Ya salam. Wajen zuwa ganin ɗaki, mata da za su je ganin ɗaki sai miji ya kashe kuɗi. Haka ne don Allah ko ba haka ba ne? Sai an masu abinci, sai an tace miji. Ɗai kenan, in an sa yariyar lalle, akwai kuɗin hakin mai, akwai kuɗin shinkafa, akwai kuɗin abinci, akwai kuɗin mai, sai an twace shi nan.
In aka gama, akwai zaman sa lalle, 'yan mata su riƙa biya suna ansa kuɗi a karya ango. Akwai shan rake, zaman shan rake, zaman cin gala, zaman shan kunu, zaman zaune-zaune sun yi 50, duk kuɗi ake ansa ga miji. Ko da za a yi auren ba ya da komi sai bashi. Don Allah mata, ku taimaka ma addinin Allah, ku hana wannan matsala. Allah ya sawwaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.
Muna da hukumomi na shari'a suna da yawa a cikin garin Gusau ko? Amma yanzu Allah ya kawo ta hukuma ba taronka ba sisi ka ba komi saboda tausayawa. Idan ka je ka gaya masu ko a je a kira mutum a binciki haƙƙinka a gane gaskiya ne a baka abinka. Kun santa ko ba ku santa ba? Ni a sunanta? To ga uban tahir, ga shugabanta na matau da shi. Ga halin yanzu dukkan macen da miji ya riƙe mata haƙƙi, wanda duk mijinta ya riƙe mata haƙƙi, ko ba haƙƙin shayarwa, ko haƙƙi na gado, ko haƙƙi na wani abu wanda kun ka jan dai ba wani abin da kai, ita manuwarta ta daidaita al'amura. Ita hukuma human right ba ta cin mutunci ba ce. Wanda duk ya kai ka human right ya bai yana son zama da kai ku zauna lafiya, ba yana son cin mutunci ka ba ne. To gashi za ku ƙara jin bayani da yadda ya kai suka yi tsaye suna taimaka muku, don na san duk wani taimakon da aka human right bai wuce ta mata ba. Ko ta human right wa ko gani mata, za ku ƙara jin bayani ga bakinsa.
Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato muna godiya ga Subhanahu wata'ala wanda ya kaddarce mu da zuwa wannan taro, wanda yake ko da yake je an kawo muna takardar gayyata ta hannun mai anguwa wajen misalin ƙarfe 4. Saboda muhimmancin taron muka ga ya kamata mu daure mu shigo kuma a dama da mu kanmu. So na farko ina jinjina ma Alhaji Sa'idu Koshe, shugaban ƙungiyar zawarawa ta jihar Zamfara, wanda yake dan gwagwarmaya ne, wanda yake mun saba tare da shi, ko mun san aikin shi, mun san ƙoƙarin shi, mun san gudunmuwar da yake ba al'ummar jihar Zamfara. Kamar da ya ce ɗazun, na ji ya huɗu ta aya cikin Alƙur'ani inda ya ce: "Wattaqu minkum ummatan yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." Dama an ce daga cikin musulmi ne aka so a samu wasu mutanen kirki wanda suke horo da abun alheri, suke hani da abun ƙi. Kamar ga yadda ake magana, irin gudunmuwar da Alhaji Sa'idu Koshe da mutane suke ba al'ummar jihar Zamfara, wani yana ɗaya daga cikin abun da ya faɗa. So ina kira ga mutanen jihar Zamfara, tun daga kan gwamna na jihar Zamfara, gwamna kai tsaye, wanda yake gwamna dukkan al'umma da hakkin mutanen jihar Zamfara ya ta'allaka kai ne, to ya mai kai da hankali da azama wajen wannan ƙungiya, don zawarawa suna cikin haɗari babba, zawaran jihar Zamfara, musamman macen da mijinta zai mutu ya bata da ɗa biyar shida, kuma ita bata aje komi ba kuma bata tara komi ba. Kana gidansu mai yiwuwa mahaifanta sun rasu ko tsofaffi ne, ba su iya kansu komi, su ma suna neman ta ba su. Kaga akwai fitina. Kana kuma an bata da ƙananan yara, kaga ba ta ina za ta sa kanta ba. Kuma za ka ga wata miji ya sake ta, ya yi ko oho ya bata da ɗaya, bai iya taimaka mata. So bisa ga haka, ba gwamnan jihar Zamfara ba, akwai masu kuɗin jihar Zamfara, akwai kuma 'yan kasuwar jihar Zamfara, akwai ma'aikatan gwamnatin jihar Zamfara. Ya kamata su shigo kai tsaye su ba wannan ƙungiya gudunmuwa, kai su ma yi partnership da ita, su zama membobi cikin wannan ƙungiya. Wanda yake daga yau wannan rana ina kira ga chairman na ƙungiyar haɗa auren sunna ko kuma zawarawan jihar Zamfara ya shigo ƙalƙashin inuwar ko kuma ƙalƙashin umbrella human rights jihar Zamfara, ya yi partnership da mu don ba da gudunmuwa kai tsaye. Na farko ni kaina, ƙashin kaina, a madadina ba a madadin ofis ɗina ba, ni ma na yi partner da wannan ƙungiya don ba da tawa gudunmuwa in Allah ya. Kuma ina kira ga chairman na haɗa auren sunna na jihar Zamfara, akwai gudunmuwoyi da ake samu a ƙasashen duniya kai tsaye, ba magana jihar Zamfara ba. Jihar Zamfara muna samun agajin amma ya yi kaɗan. Kana Najeriya ma ana samun agajin amma ya yi kaɗan. Ƙasashen duniya suna nan suna neman irin waɗannan ƙungiyoyi waɗanda ke buƙatar tallafi. Suna buƙatar mutane masu rauni wanda za su ba tallafi. Sanin wasu mutane ne daga nan cikin garin Sinami sun san mutanen da mun kai performance muka nemo tallafi ba cikin jihar Zamfara ba. Tallafin yana shigowa daga ƙasar Saudiya, yana shigowa daga Ghana, yana shigowa daga Switzerland, yana shigowa daga Libya, yana shigowa da ƙasa daban-daban. Suna son su ba da tallafin amma suna neman wa'anne ne mutanen kirki wanda za su isar da saƙo. Ga program ɗinmu, idan aka kira mu aka ce wane macen nan wance da na ga ka ɗora ina son in ba ta tallafi, za mu tai mu yi bidiyo da matan nan mu tura musu, ce wagga ce to ga naira miliyan 2 nan ko miliyan 3 muna so a bata, Kana za mu ɗauki wayannan abin da mun ka bayar mu ba ta gaban ka, mu yi hoto mu tura ma kamar kana tsaye. Akwai mutanen da muka gina mu gidaje cikin garin Gusau. In ka ce a gina gida, za mu je mu gina gidan tun daga sayan siminti, sayan hili, mason, sayan katako, za mu ɗauka mu tura ma kana gani kamar kana tsaye. Sukan ce mu je a sai katihu, a sai abinci. Akwai wanda aka cewa a sai kayan aure a aurar da su. Ba zan taɓa mancewa ba, akwai wata baiwar Allah marainiya wadda wata mata ta zo daga Sokoto, ta kashe kuɗi sun kai naira miliyan 5 wajen aurar da mace guda. Akwai wanda suka turo wakilai da ƙasashe daban-daban su zo Zamfara, mu tai tare da su a sayan mutane gidaje ko a sayan mutane hilaye ko a sayi musu kayan aure. To wannan bai samuwa sai ita wannan ƙungiya ta yi wani abu guda. Yana da kyau sadda za a yi hira da 'yan midiya su ɗora wani gangami wata rana guda wadda ƙungiyar ta jiha za ta haɗu, don nan ƙungiya ce ta Bulunku kawai, ba ta jiha ba, ba ta ma Sinami ba. Sinami da Bulunku daban suke, nan ƙungiya ce ta Bulunku, wani yanki ne nan. Kana zawaren ga ba gaba ɗaya sun ka zo ba, wasu 'yan kaɗan ne na shigo, muka gan su kajibiya da mata suke wajen ga. Kana akwai yara wanda ba su iya shigowa nan, suna jin nauyi. So akwai su ɗimbi cikin garin jihar Zamfara, akwai su cikin Bulunku, ina ma a ce ƙungiya ta jiha ta haɗu. To kiran na kai ga ciyaman, ya kamata ya zama zaman da za a yi ko taron za a yi, ya saki number wayar da zai sha mamaki. Ya zama ƙungiya tana da account number nata wanda za a saki, zai sha mamaki. Zai ga daga wata ƙasa ba jiha ba Najeriya ba, an turo sama da naira miliyan 10 rana guda. Naira miliyan 10, sai ka sha mamaki. Mutane sun tara kuɗi, ba su ma san me za su yi da su ba. Suna neman ina za su yi taimako, wa za su taimaka ma, wane ne mutumin kirkin za mu ba da saƙo ya kai. Abin da adda musu a ba mutum saƙo ya canye. In sun kasance ciyaman na haɗa auren sunna yau za a ce ga miliyan 10 nan, muna so ka wari zawara 20 ka aurar da ita, ka yi unhwani da miliyan 10 nan suna kallo yadda ka kashe su. Wallahi wani mutum guda zai ce a aurar da guda 200. Akwai rijiyoyi da aka turo ta ɓangaren Mai Biredi, aikin da muka tare da shi, an gina rijiyoyi cikin garin Gusau sun hi rijiya 200. Akwai trailer abinci, an kawo trailer guda ta abinci da kuɗi, an je gidan zu an raba ta. Mutanen gari suka ba da abun nan, ba mu san su ba, san mu ba, ba su taɓa ganin mu ba, aminci ne kawai. So muna kira ga wannan ƙungiya ta aiwatar da wannan. Kana kira na ga ita ƙungiya kai tsaye shine matsayin mu na human right, muna magana ne akan 'yancin ɗan adam na jihar Zamfara gabaki ɗaya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah da kanshi bai kallafa ma rayuwa abin da ya san ba ta iya ce sai ta yi. Don Allah ya san za mu iya riƙe wannan department, shi yasa ya aza mu wajen. Kuma wallahi duk wanda ofis ɗinmu ya sadaukar da kai ne da rayuwa ta yi wajen zalunci al'umma. Duk abin da ya shigo na zalunci, babu mu babu shi, ko da cikin gidanmu yake. Kana zaluncin ga da aka yi mahiyanci na matan ne. Za ga namiji ya ɗa biyar da ke, ya rugurguje ki, ya aure ki budurwa, sadda ya aure ki standard, kowa na son ki. A ya yamuce ki, kin zama wata rafta, sai ya ce tahi ba ni wuri, wai ya kore ki ban mai gida ne kuma ya anshi yaran. Waye baka iko? Wace ɗiyanka ne? Ɗiyanku ne. Abinda aka ce ka bata wurin zama kuma ka ci da yaran, ba an ce sai ka ci da ita ba. Ko kuma ka zo ka ce wai na baki da yaran, in kin riƙe kin ce sai na baki, ba ni baki ba su, na ba su ba abada. Wai baka wannan iko? Ko kuma in kin ce sai na baki ɗaya guda, to ban ci da ita har abada, komai ya sauka kaina. Wace ya sauka? Allah bai sauka ma za ka sauke ma kanka? To mu sani dukkan musulmi muke. Kuna da duhun kai, saboda shi kan shi auren akwai malam mai Allah riga malamai nan ya ce babu yana hallata ga kai mutum musulmi ka aikata kowane irin aiki hatta ya'lama hukumullah, sai ka san hukuncin Allah fi a cikin wannan aikin. Idan baka sani ba, sai ce wa yas'al ulama, ka je ka tambaye malamai, malaman kuma ka keɓe ba 'yan ashararu ba, akwai malamai 'yan shirme. Ya ce wai qatadiya lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ku tashi ku nemi ilimi. Ba mu ƙi duk mutanen jihar Zamfara sun zan 'yan human right ba. Rashin sanin 'yanci matsala ne, rashin sanin shari'a matsala ce, rashin sanin hakkinka matsala ce. Sai miji ya ce ai in kin ce kin riƙe na baki ko saboda ganin kamar baki da hakki, in baki ce ke hakkin ki ba zai anshe ɗaya. Bai da iko, ba namijin da yake da iko ansar ɗiya mace. In dai akwai tarbiyya gidanku, akwai abin da shari'a ta ce in ya wajaba kanki, to ana iya anshe yaron. To amma muddin kina iya, akwai tarbiyya gidanku, babu wanda ya isa ya anshe ɗiya ta mace, aure ɗaya zai raba ki da abuki. To ku yi ƙoƙari ku san wannan, kuma ku sa jin tsoron Allah cikin al'amuranku, insha Allahu Allah zai taimake ku. Kana ina tabbatar muku da wallahi duk wata matar ta zo gabanmu da koke, ni ban tausan namiji tsakanina da Allah akan zalunci.
In dai zalunci kai, babu ruwana da kai. Duk wanda ka zuwa wajen ya ga da muke aikin. Ke kuma idan kin kai zalunci, babu ruwanmu da ke. Abin da anka ce, ka taimaki azzalumi, ka anso kayan da ya zalunci, ka taimaki wanda anka zalunta ka mai mashi. To duk wanda ya ga da muka aikin ya ga fiya fiya shaf shaf. In kika zo da koke yau, yau sai an yi, sai an gama, matuƙa kina lamba wayar mijinki. In mutum ya zo da koke wanda ka bi bashi, matuƙa yana namba ta, yau sai an yi an gama. Ba magana ta gobe ka dawo, ta jibi ki dawo. Kuɗin transport muka na kabu kabu ta kin ka samu su ka zo wajen. So ina kira gare ku, wannan ƙungiya taku muna tare da ta 100%, kuma duk abin da ya shahe ta ya shahe mu kai tsaye, kuma duk abin da ya shahe membobinta za mu yi tsaye iyayenmu in Allah ya yarda. Wannan ba muna yi da ƙarfin ikon mu ba, muna yi da ƙarfin ikon Allah. Allah shi ke aza ka ga abin da daidai ka gane, ba wani mutum ba. Kuma duk wanda ya tsaya ga Allah, wallahi Allah ya isan mai, kai tsoron kowa, kai tsoron komi, Allah zai taimake shi. Kuma bisa ga haka ina ma wannan ƙungiya fata alheri da dukkan maye-mayen baƙin da sun ka zo, irin limamin masallacin Juma'a da kuma shi ciyaman na ƙungiya da hakimi da kuma masu unguwa da kuma sakatarora da matan da suka zo a nan Bulunku. Ina ƙara ba ku shawara ku riƙe junanku tsakani da Allah, kuma ku yi amana ma junanku, kuma ku kiyaye maza masu zuwa da sunan yaudarar cewa za su aure ki. Mace ta bar tashi daga gidansu ta je ta isko namiji, wannan kuskure ne, kuskure ne. Ko mata suna haka, wai ina son ki, taso mu je wuri kaza ko isko ni, don mi? Da ke kin zubar da ajinki, kin zubar da mutuncinki, kuma darajar ki ta faɗi, ba ki da wata riba. Kana wannan ta head zai zo ya unhwani da ke, ya watsar da ke, kana babu ci, kuma zai ɗauki haya kike, wallahi haya kike ko ina. Ki tsaya gidanku, ya zo a yi magana, da an zo ɗaya biyu kin ga ba magana aure ba ce, to a jaye. In ko kin kai za ki zama taxi no garage. So bisa ga haka ina ma duk wanda ya zo nan fatan alheri, Allah shi kai kowa gidan shi lahiya, kuma Allah ya ɗaga wannan daraja wannan ƙungiya. Ko mai girma gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda Alhaji Sa'idu Koshe ya ce, mutum ne adali, mai alƙawari, mai gaskiya ga alama. Manufofin da ya zo da su mun gamsu, amma in gobe sun ka canza, to za mu dawo mu haɗa ma duniya sun canza. In kowane ne ya zo da manufa mai kyau za mu ce mu, in ka canza za mu ce ka canza. Kasancewa mu ba 'yan siyasa ba ne, kana ba mu goyon baya duk ɗan siyasa kowa, matuƙar ba gaskiya riƙe ba, kuma Allah ya riƙe ba. Amma da ka riƙe gaskiya, to muna tare da kai. In ka saki gaskiya, babu mu babu ka. So kamar wannan kuɗi da ya ce mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara, ƙaramin ministan tsaro, ya ba wasu azzalumai munafukai sun riƙe, wannan na ji ciwo sosai don ban taɓa ji in ba yau ba. Ya kamata da an kai wannan zaluncin, Alhaji Sa'idu Koshe zo ofis ɗinmu ya gani. Kowane ne shi, komi girma ne, komi ami ne, za mu ɗauki hoto ne mu kafa, mu ɗauki na mu kafa, mu ɗauki hoton ciyaman ƙungiyar zaura mu kafa, mu ɗauki hoton zaura nan mu kafa, mu faɗa ma duniya wani azzalumi ne ya cuta. Ku ga duniya za ta yi ca ta riƙa mana yaƙi da shi, kuma mu danne shi mu anshi kayan. Abin da suke so dama abu ya zama shari'a. Dama abin da suka so abu ya zama shari'a. Da ya zama shari'a za su ɗauki lauya. Ai ta yawo. Alhaji Sa'idu Koshe gaji ya bari. Saboda Allah, an ba Allah tuntuni, ba a son gaskiya tuntuni. Yau idan mutum ya zalunce ka, wallahi malam, sai Allah ɗaya ka iya ma. Amma abin da suka tsoro, ka zo ka faɗa ma duniya, ka aza su ga su ana gani yadda suka sa riga suna doro da ban mota, a gane ashe macuta ne, ba su da gaskiya. Kan a lalata musu tsari. Akwai wata makaranta nan cikin garin Gusau da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu, wanda yake ainihi wurinsu ne, wurin babansu ne, ya zo ya ba da gudunmuwar manyan kuɗi. Wallahi wasu makarabai ne sun ka dahe kuɗin. Sai malaman makaranta suka kira mu da mai biredi, suna so mu zo mu yi ɗauki hotonsu, mu ɗora, mu yi hira, mu yi interview da malaman makaranta. Mun tai mu yi. Amma sai suka ce kada a saki, bari a tura musu bidiyon su gani takwan. In sun biya, shi kenan ka a saki, in ba su biya a saki. Billahi lazi ana saka tura musu bidiyon, take sun ka biya kuɗin. To azzalumi dama abin da ya kaso yana gudun duniya ta gane. Waga kafa tamu ta Human Rights Defender, a lalace 'yan kwanakin ga da muka ɗora ta, muna da mabiya kusan 5,000 da wani abu. Ga ɗan midiyan mu nan. Bayan bai san TV. Yau ana aza wanga zaman da mun kai nan, ba nan ƙunshi an kai shi ko cikin akulki ko cikin kije, yau duk duniya sai ta gane. Yau minti 15 duk duniya sai ta gane. To azzalumi haka yaka tsoro. Kana duk mara gaskiya na tsoron a ce human right. Ba ka da kuɗin da za ka ba mu cin hanci, ba ka da su wallahi. Ka ba mu wai mu danna gaskiya, wallahi ba ka da su. Kuma ni a shugaban human right na jihar Zamfara, Sunana Salisu Umar, wanda mutane suka yi sani Kwamar Salisu Umar ɗan Sula Mastajen yau, kuma ni coordinator na Human Rights Defenders na jihar Zamfara, wanda jin ka ya hi ganin ka, wanda mun tsaya do or die. Ba mu san tsoro ba, ba mu san kunya ba ta mara gaskiya, ba mai girma gaban mu sai mai gaskiya. Duk motar ka, duk jeep ɗin ka zo ka aje, ka zo gaban tiyar ganin nake da kai jariri duk guda. Wallahi in baka da gaskiya taɓa ka zan yi. Kana ku guji yin auren dole, iyaye su ji tsoron Allah wurin ma ɗiyansu auren dole ko kuma aura musu mijin da ba su. Yanzu nan akwai matar da a gaban mu police station muka kai ta aje ta kwana, daga Bungudu ta gudo za ta bar gari ta halaka. Kuma ɗan sanda aka aura mata nan Gidan Dawa. Daga Bungudu, ƙaramar shekara 16. Wadda ke ga bayaninta wajen ma ƙoƙarin yin sunna tahiyar take karkace na magana cewa an ɗan lalata ta. Wanda ke yanzu nan da mun je kes ɗin za mu yi zama gadan-gadan. Ba mu jin tsoron duk wanda ya da hannu cikin wannan, sai mun tabbatar da gaskiya tsakaninmu da Allah. Kana mun sha ɗaura aure nan ana magariba muna ɗaura, ko mu shiga masallacin Juma'a ɗaura na bazawara ko budurwar da muka za ta shiga halaka. Mun ja hankalin iyaye, mun faɗa musu gaskiya sun ƙi. Akwai masu kunnen ƙashi. Akwai masu kunnen ƙashi. A faɗa musu gaskiya su kasa. Duk wanda ya saki Allah, abin da aka ce a yaƙe shi ko da kayan takobi. To duk wani mutumin da bai da gaskiya a jihar Zamfara babu mu babu shi. Kana ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddarce mu zuwa wannan taro da kuma sauran malamai da 'yan uwa da abokan arziki da matan da suka zo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin coordinator na Human Rights kenan, Comrade Salisu Umar, aka saurara a wannan wuri. Yanzu ajanda mu ta ƙarshe, ko in ce abu na gaba na ƙarshe, shine jawabin shugaban mata ta Jawara ta yankin Bulunku, Sadiya Audi, ita ce za ta gabatar da jawabinta a daidai wannan lokaci.
Gaisuwa da kyau da kyau fiye da yadda aka zato. Kuma na yi farin ciki, na yi murna wallahi da taro gashi. Don na yi na siyasa, na daɗe ina yi ne, kuma ga wani ya tunkaro ni. Kuma na gode, na gode, duk hasken ga da na gani wallahi ne farin ciki, kuma ne murna. Kuma wallahi, wallahi akwai jawarawa fiye da yadda aka zato. Na ga na gida, na ga na daji, na ga na shiya, na ga na tare, duk ba wanda ban gani ba. Amma ina farin ciki ƙwarai da gaske, saboda ina farin cikin wanga taro da Allah ya kawo muna da wagga abu da mun ka aza, kuma Allah shi ƙara ci gaba, Allah shi ƙara ci gaba, Allah shi ƙara muna so da yarda na Allah, ko ba gaskiya ba? Lalle mu jawarawa kan ga sunan da jikoki da ɗiya da mu da ba a daɗe da matan muna ba, ko ba gaskiya ba? Wallahi, wallahi, wallahi ba mu da, wasu ba su da dai abinci, wasu kuma ba su da kayan aure. Har jikokin namu babu kayan aure, ga fa mijin amma ba kayan aure, daga ɗiya har maza. Kuma muna roƙon alfarma ga jami'in gwamnoni da gwamna a taimaka muna yadda Allah ya taimaka maku al'umman musulmi. A taimaka muna a rage wagga da'ira. A wa Allah yaƙi don Allah, don Allah. Daga abinci har zuwa kayan aure, kai har mazan, har mazan wallahi ana akwai masu son su. I wallahi. Mu ko ba mu samu ba, jikokinmu da ɗiya su samu maza. I wallahi, muna so a taimaka, a taimaka don Allah da darajar Allah. I a taimaka muna. A faɗa ma gwamna duk ga sunan ga munan niya daga ɗiyanmu sai jikokinmu sai muwa. Mu ba batunmu akai ba. Mu dai samu ɗiya da jikoki a fahimtar masu, a rage muna adda'ira. I ta alheri. Kuma wallahi na gode, na gode, na yi farin ciki, na yi murna. Allah shi ƙara ci gaba, Allah shi ƙara ci gaba. Sarkin da a sarki ya ji ƙan tsohuwar kushewa da sabuwa. Duk wanda ya bar zuri'a, Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa a ƙara ƙarewa lahiya da duniya. Allah ya tsare kujeru, ya ƙara ci gaba duniya da lahira. I Allah ya tsare. Allah ya tsare. Kuma na gode, na gode wallahi, na yi farin ciki, na yi murna. Ko yaushe ina cikin farin ciki wallahi. Allah ya biya buƙata, Allah ya biya buƙata.
Jawabin shugaban mata ta Bulunku kenan, Sadiya Audi, ta gabatar da jawabinta, kuma shine jawabin mu na ƙarshe a daidai wannan lokacin a wannan taro da aka haɗa na ƙaddamar da wannan ƙungiya ta haɗa auren sunna ta yankin Bulunku da ke wannan gari na Gusau. Muna fatar Allah ya saka mu kowa da alhairi. A ƙarshe An ce a cikin ajandar mu in akwai mace mai tambaya za ta gabatar da, sai ta ɗaga hannu, mace biyu uku haka, sai ta gabatar da tambayoyinta. Inna, bismillah. Ke da kin ka ɗaga hannunki.
Kowa ya shiga.
Wallahi malam, sun so ce ofishin su na a.